Masu kallon mu, Sangon na Kawojin kenan, wanda wato gashi ne yana ɗaura hannunsa sakamakon fafatawa da za su sake yi da shi da wato Silaka ɗan Najeriya. Masu kallonmu, wanda aka saka wannan wasa kaza ƙarfi, masu kallonmu.
Bahagon 'yan sanda. Kura uba wuta wuta ce haka take. Gyara, wallahi ka gyara bahagon. Yayi an da yawa kwana.
To, ga dai Sangon na Kawojin nan, shi ma an sa mai beza. Eh. To, masu kallonmu, Silaka ɗan Najeriyan kenan, shi ma gashi nan ya ɗaura hannunsa, shi ma wato yana ƙoƙarin ya saka beza sakamakon fafatawar da za su yi dai da shi da Sangon na Kawojin, wanda wannan wasa kwana 3 baya ko 4 an fafata shi, wanda Silakan ya yi nasara a kan shi wato Sangon na Kawojin. Ga Silakan nan yana addu'a kafin ya shiga fili. Ga shi nan, masu kallonmu, ya ɗebi ƙasa ya zuba a jikin shi. To, waƙar Silaka ɗan Najeriya kenan, masu kallonmu. Ga shukura na yaron mamman nan ya kira shi yana yi mai magana, masu kallonmu. Eh, shi ne dai da jabbeza a jikinsa. Can kuma Dogon Messi ne yake yi mai magana, masu kallonmu. To, masu kallonmu, Sangon na Kawojin kenan, shi ma a shafan ɗan gulbi ya ɗauko waƙarsa, masu kallonmu. To, kowa dai an ɗauko waƙarsa, masu kallonmu. To, Silaka dai ya kewaya Sangon na Kawoji sau biyu. Eh.
Yana da ₦120,000.
To, masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan an take, an raba rana, masu kallonmu. An take wannan wasa ƙarfe wato 6:50 agogon Najeriya kenan, masu kallonmu. Eh, Sangon na Kawojin shine mai beza wato light green daga ɓangaren wato Gurma ɗawan dambe, shi kuma Silaka ɗan Najeriya shine mai beza daga ɓangaren Jamusawan dambe, masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, tawagar bindiga turakun yaƙi Alhaji Gamba Baba na 'yan Kuzo da kuma tawagar Turmin Zinare Alhaji Yahaya Binu Yusuf Kashi Ankari. Eh, mai girma sarkin yaƙin Alhaji Yahaya Kashi Ankari, Jabiru Sada Bigi Sakkwata gare ka wallahi. Eh, kai ma ciyaman Aminu Fasi na jihar Sokoto gare ka, Yusuf Yalo gare ka, Bishir FKD wallahi gare ka, Alhaji Bishir Operation Manager gare ka, wallahi mai girma Talban Minannata kai ma gare ka, masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, kai kuwa Alhaji Hali Kwastan da kai da mai girma Yariman Hiliya da kuma wato Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari, wallahi gare ka. Eh, ga yaran naku nan kuma Silaka ɗan Najeriya, babban bura uban nan kai ya sa Abubakar Kalambai na kai ma gare ka. To, fafatawar Dr. Alhaji Baban Gidan Gurmaɗa da shi da Alhaji Nasiru Wamboy ake fafata wannan wasa again, ko kuma wallahi Isiya CPS da mai girma sarkin yamma DPO kan giwa, ko kuma Bishir Skifan Naira PRO na ƙasa na Jamus, wallahi fafatawa ka ce da kai da wato Abu Sa'adu mai NATO ko kuma Almanaja, wallahi da shi da wato Oga Banye ko kuma wato Ofisa Sa'idu na Airport, fafatawa ka ce da kai da Dakta na garin Dutsen Ma masu kallon mu.
Sannan shi ko sannan ya buga Salaka a Lagos, ya buga Salaka a Kaduna.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda lissafin yake. Sangon ya kashe Silaka sau biyu, shi ma Silaka ya kashe Sangon sau biyu. Sangon ya kashe shi a Legas sau biyu. To an dakatar da wasan. To masu kallon mu, dare dai yayi, amma har yanzu wannan wasa ba a buga ba, kuma an ce sai an buga wannan wasa masu kallon mu na zunzurutun kuɗi ₦200,000 masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan har yanzu ba a kai wani farmaki ba, suna dai tsakiyar layi domin kar wanda ma ya gudu. Ga dai wannan wasa nan ana kallon kallo masu kallon mu tsakanin Silaka ɗan Najeriya da kuma wato Sangon na Kawoji. Bishir Bello, gare ka kai ma. Ga dai wannan wasa nan, Alhaji Sani Mai Gora Daura da shi da sifika na garin Babura. To masu kallon mu.
Suna kan shagon ɗan Najeriya, Sangon na Kawoji, dogon Muhammad Ali Kawoji. Na rantsa da Allah, Alhaji Musa Kawoji na kallon ka, ya ce babu koyi.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Silaka ɗan Najeriya, Sangon na Kawoji. Silaka ɗan Najeriya, Sangon na Kawoji. Silaka ɗan Najeriya, Sangon na Kawoji. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ba a dai san macito ba sai miya ta ƙare. Ba mu sani ba ko za a yi magariba da wani. Wallahi ga dai wannan wasa nan.
Abu Sa'adu sarki mai NATO, yaƙi ya ɓaci Abu Sa'adu, wa shawara ake ko tsoro?
To ga dai wannan wasa nan. Sangon na Kawoji, Silaka ɗan Najeriya.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala hawla wala quwwata illa billah. Turmi biyu, ɗan kallo yana tashi, wallahi ba a ci
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, an je bakin iyaka.
Na rantsa da Allah, one
To Sangon ya samu point 1 akan Silaka ɗan Najeriya masu kallon mu.
Sangon yana da one point amma na banza, dan shi ba idan da kai wai Allah kai.
To ga dai wannan wasa nan.
wai Allah La hawla wala quwwata illa billah.
To masu kallon mu, gashi nan an fara kai farmake-farmake tsakanin Silaka ɗan Najeriya da kuma Sangon na Kawo.
Wai Allah, 2
To Sangon ya samu point 2 akan Silaka ɗan Najeriya masu kallon mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ne sai zaburo kai.
To ga dai wannan wasa nan, Sangon na Kawoji, Silaka ɗan Najeriya. Sangon na Kawoji, Silaka na Najeriya.
Wai Allah, zaburo shi, 3 4 3 4.
To Sangon ya samu point 3 akan shi Silaka ɗan Najeriya.
A dawo tun ƙarshe, amma da wannan dambe bai burge in kallo ba. Na rantsa da Allah, naira ɗaya babu wanda zai baku. To kuma shi ne wanda yake nuna mana ba za mu ƙara haɗa ku wannan dambe ba a wannan gari, tun da kowa tsoron kowa kai yawa. Amma dambe yan mage da shi da point 4, point 4 da 0.
To Sangon dai ya samu point 4 akan shi Silaka ɗan Najeriya masu kallon mu.
Kuma yan kallo na so ne yawa, shi kenan ba a kiri yayi.
To ga dai ciyaman na Gurmaɗa nan ya ɗauki kuɗi ya bashi masu kallon mu, gashi nan kuma yana yi mai magana. Nan kuma sakataren ne na Gurmaɗan dai na jihar Katsina, DPO kan Giwa, ya zo dai yana yi wa shi ma Sangon ɗin magana masu kallon mu. To masu kallon mu, ga turmi uku nan dai an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin Silaka ɗan Najeriya da kuma wato Sangon na Kawo. Duk da dai dare ya yi, al'umma sun tsaya su ga yadda wannan wasa zai kasance na kusan naira kuɗi ₦250,000 masu kallon mu.
Allah, minti 5 za a yi yanzu.
Wani Allah na, wallahi sai an yi nan da kuɗi na. Na raba da Allah, minti 5 za a yi.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, sai dai a yi haƙuri sakamakon dare ya yi, hoton sai dai a hankali masu kallon mu da ɗauka.
Kawoji na Alhaji Musa Kawoji, Salaka shagon ɗan Najeriya na bara da kuncin kargo. Wani kai na shekara babu tsona sai da agogo, sauran minti 4:30, sauran minti 4:30. Hula wani kai na ni aka haka juya. La ilaha illallah. Na tare ya faɗi tashi.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Sangon da dogo baran dage ɗan mage ɗan bago bago ɗan sanda bago utu.
To, masu kallon mu.
Wuta wuta.
Ga dai wannan wasa nan masu
Nani dogon Shamsu matsalo ya faɗi ba shi da wuta. Wai yanzu kun yarda? Wai Allah, in aka tashi haka.
To, masu kallon mu, wallahi har yanzu dai ba a kai wani mummunan hari ba masu kallon mu, tsakanin Sangon na Kawojin da kuma Silaka ɗan Najeriya.
Wallahi sai ka da gaske yake. Na rabe da Allah, ɗan kawo ji kamata Abu Sa'adu.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ka da gaske yake amma.
An je bakin iyaka. Eh.
Suna ka shagon ɗan Najeriya 4-4-0.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Najeriya akwai 4-4.
Ga dai wannan wasa nan.
Shiga ya kai buru in aka tashi haka ne ba kawo da gyara.
To, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, Silaka ɗan Najeriya, Sangon na Kawojin.
Ya ce sai dai kan da kafa ya ciwo. Wai ni kaina kaga da a tantu shi ke nuna sana kaya na nan kuma dan ban za a yi.
To, ga dai wannan wasa nan, an je bakin iyaka masu kallon mu, Silaka ɗan Najeriya, Sangon na Kawojin.
An yi minti 2, sauran minti 3, an yi minti 2. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To, dan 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 dan, wallahi tallahi Sangon bunsa yake yi, Silakan ya ƙi tsayawa.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Wallahi wannan nan ba.
Ga dai wannan wasa nan, Silaka ɗan Najeriya, Sangon na Kawoji.
An biya kallo.
To, ga dai wannan wasa nan, Sangon na Kawoji,
Allah ya tsine mu ga kuɗi da aka sa.
Silaka ɗan Najeriya.
Ya aka kuka goge ne? Sauran minti 3, sauran minti.
To, ga dai wannan wasa nan.
Wani kaina, la hawla wala quwwata illa billah. Kowane ku yayi bakin jini sai an buga. Wallahi kowane ku ɗan kallo ne na jin haushi ne.
To, masu kallon mu, har yanzu dai an kusan minti 4 ba wani wanda ya kai wani mummunan hari tsakanin Silaka ɗan Najeriya da kuma Sangon na Kawojin.
In wani ya gaji to a buge shi.
To, ga dai wannan wasa nan.
Ka buge ni sau biyu, na buge ka sau biyu, to ni ya tsoro jiki.
Sangon na Kawoji. To, Sangon yana da point 5 a kan shi Silaka ɗan Najeriya masu kallon mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billah. Kaga na musu ne dan nesi dogon ba.
To, ga dai wannan wasa nan.
Sai dai ya zabi ne kasa ta ɗauki abinta da shi ne da.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Sangon na Kawoji, Sangon ya lafta mai kafa yanzu, amma dai bai same shi sosai ba. Ga dai wannan wasa nan.
Shi ne sa da ce ka aje hankali wuri guda ka.
To, masu kallon mu,
Amma ni ana na zagaye zagayen banza.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Sangon na Kawoji, Silaka ɗan Najeriya.
Ya na lokaci kada mu kai gaba da malam da ba ke yi. Waye wani dan da za ka yi masu nan so ku kasa ka bani da Allah mai haska mai bari mai haska mai bari ta
To, ga dai wannan wasa nan.
Allah ya sa a tashi ba da guda ba.
To, masu kallon mu, wallahi dare dai ya riga ya shigo, amma dai wannan wasa an ce sai an ƙara shashi masu kallon mu, tsakanin Sangon na Kawojin da kuma Silaka ɗan Najeriya.
Ba shi kuɗi ne. In ya gama ka ba shi abu ne, ai ko naira bai samu ta a ba shi kuɗi shi an gani. Wai Allah.
To.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, minti kusan 5 dai har yanzu ba a kai wani mummunan hari ba.
Wani kaina to a saurara, wannan nan ya kwana raba shi nan ya kwana sai gobe a dawo.
To masu kallon mu, an ce idan baya kwana sai gobe idan Allah ya kai mu a dawo masu kallon mu. Eh, da wani dare yayi sai kuma gobe idan ubangijin mu Allahu ya kai mu.